Kun san Halifa bai da bakin ciki idan har ya jarraba abu ya ga yayi, har jikin shi ke rawa ya gaya al'umma don su ma su karu.
Gaskiya.
Da Allah dan uwana, ka je gurin masu sai da turare ko ka je gurin masu sai da kayan Islamic, ka ce a baka sirrin ɓoyi. Sirrin ɓoyi, idan Allah ya sa yana da shi, musamman a cikin garin Kano. Malam, wani ɗan turare ne aka haɗa mai suna sirrin ɓoyi. Albarkacin Annabi Muhammadu, in Allah ya da idan har kana shafa shi, wallahi jalabi ne na hauka. Billahi azima za ka samu kuɗi wanda baka taɓa tunani ba. In dai ka shafa shi, tsakanina da Allah sai ka koma sai ka karar da na shagon kaf. In dai zaka shafa, albarka sayyidina Rasulullah, in Allah ya yarda, in ka fita nema sai Allah ya baka. Za ka yi mamakin abin da za ka riƙa samu. Sunan shi sirrin ɓoyi. Kaga wannan?
Haka yake.
Nawa ne.
Haka yake.
Wannan shine za a hada a nan ciki, shi ma za a ga ana saida shi, an sa sirrin ɓoye a jikinsa. Malam, shi kadai zaka siya ka riƙa shafawa. Billahi qudratu, wannan abin yana yi. Ni na jarraba shi a kankin kaina, shi yasa na ce bari in faɗa ma al'umman manzan Allah, mai rabo ka ɗauka, marar rabo sai gwalo. Dan haka Allah ya bar mu da Annabi. Ine muku fatan alkhairi, masoya manzan Allah. A duk wanda yake da buƙatar abin da ya shafi kuma wani abu daga ɓangaren mu, kamar sabulun da na ce ina haɗawa ɗin nan, wanda yake ƙara wa mutum farin jini da kwarjini da man shafa wasu, akwai haɗe insha Allah. Bangaren zobuna kuma da muke saidawa, akwai na dafa'i, akwai na jalabi, akwai na rufani, ga sunan kala kala, akwai na Maimunatu. Wannan duk muna da su insha Allah. Bangaren abin da ya shafi sagau akwai, ɓangaren abin da ya shafi maganin wuka ko na bindiga akwai, da izinin Allah, wanda babu je ka dawo. Akwai guru na maza.
Sirri na Gaskiya kenan.
Bangaren wanda ya istimina'i yana son kuma Allah ya bashi lafiya, albarka sayyidina Rasulullahi, in ya zo gurin mu za an gama, in Allah da zai samu ingantacce. Akwai na ruwa, akwai wanda muke ba da na gari ne, akwai wanda ma za ka riƙa shafawa a jikin naka, insha Allah za ka samu lafiya, alfarman manzon Allah. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Mai fama da yawan mantuwa ma akwai abin da muke bashi daban. So don haka akwai namba ta, in ba ni ka ji na faɗa da baki na ba, kar ka ɗauki namba wani ka ce namba na ne. Ina yi muku fatan alkhairi. Nambar da za ku samu ta WhatsApp kaɗai, banda kira, kar ka ɗau namba ta.
Haka yake. Haka yake.
In ba wani ba za ka siya a guri na ba. Na gaya maka wannan ne dan kai ma ka ɗauka ya amfane ka, dan Allah kuma ba dan wani abu ba. Idan wannan abun da na faɗa gaskiya na faɗa, Allah ya maido min. In na yi da ni ya ne, Allah ya dawo min da abuna. Ina muku fatan alkhairi. Nambar za ka samu a WhatsApp kaɗai banda kira, 080 26 27 84 22, 080 26 27 84 22. Wannan ce lamba ta. Kana neman duniya kuma kana yin bacci, wallahi duk wanda kaga ya tara wani abun duniya, ba ta daɗin rai ya samu wannan abun ba, ba da sauƙi ake samun arziki ba.
Gaskiya.
Duk wanda ka gani da kuɗi, to in bai sha dare ba, wallahi ya sha rana. Dan uwa, ga sirrin da zan baka, kaman sharing dan al'umma sayyidina Rasulullahi ta karu. Wannan sirri ne akan samun arziki, sirri ne akan samun rufin asiri. Albarkan manzon Allah, duk wanda ya jaraba shi, Allah zai buɗa masa taskoki na samayyarsa da izinin Allah. Malam, ana tashi cikin dare ne, bai da wahala amma akwai zafi. A yi sharing dan al'umman manzon Allah ta karu. A yi sharing, a yi sharing, a yi sharing. Ina ma kowa fatan alkhairi. Amma addu'a, a yi wa Annabi salati, shine tukuicin wannan sirrin. Malam, ka tashi cikin dare, in ka tashi cikin dare kai lafula raka'a biyu. In ka yi lafula raka'a biyu, sai ka karanta Alƙara'atu tun daga farkonta har ƙarshenta. Ana karanta ta kafa bakwai. In ka gama sai ka karanta idaja, kafa 100 ake karanta ta da 11, kafa 111. In ka gama, ka yi Annabi salati 100, ka roƙi Allah abin da kake so. Ana son kai kwana 11 kana wannan. Albarkan manzon Allah, sai kaga canji a cikin rayuwanka. Kuma wallahi malam, zaka ga kamar ATM, za ga inda zaka riƙa samun kuɗi da rufin asiri. Wani ma zai ce kamar kayi tsafi ne. Na ba ku dalilin Annabi Muhammadu. Wannan sirrin yana yi, yana yi, yana yi. In Allah ya yarda, in ka gwada zaka mun addu'a bi jahi manzon Allah. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, ya share dan al'umman manzon Allah ta karu. Daga ni naku Halifa, ka kare min kallo. In Allah ya yarda sai ka mun addu'a kan wannan sirrin. Allah ya bar mu da manzon.